أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tsawaita rayuwarmu har zuwa a lokacin nan da muke a ciki, da fatan Allah madaukakin sarki ya samu cika da imani. A yau muna 15 ga watan Ramadan, hijira 1440. Jiya mun kai ƙarshen Suratul Inshiqaq, a yau za mu tashi farkon Suratul Buruj. Allah madaukakin sarki ya mana muwafaka wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani, kuma Allah ya amfana mu da wannan karatu. Ita ma Suratul Buruj sura ce wanda aka saukar da ita a Makka, ita ce kuma sura ta 85 a cikin jerin surorin Alƙur'ani daga Suratul Fatiha. Tana ɗauke da ayoyi 22. Kamar yadda aka san, surori waɗanda aka saukar da su a Makka suna mai da hankali ne akan imani da Allah da manzannin Allah da littattafan Allah da mala'iku da kuma musamman ranar tashin alƙiyama. Don haka za mu shiga farkon Suratul Buruj ba tare da ɓata lokaci ba. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود. النار ذات الوقود. إذ هم عليها قعود.
Allah maɗaukakin sarki ya buɗe wannan sura da rantsuwa kamar haka. Allah ya ce, "Wassama'i, ina rantsuwa da sama, zatil buruji, wanda take da wato taurari waɗanda suke na lissafi, waɗanda ake lissafa shekaru da waɗannan taurari. Wal yawmil maw'udi, haka nan Allah yana rantsuwa da rana wanda aka yi alkawarin haɗuwan halittu a cikin wannan ranar. Wa shahidin, hakan nan mai shaida, wa mashhudin, da wanda za a ba da shaida a kansa. Qutila ashabul ukhdud, lalle Allah maɗaukakin sarki ya la'anci ashabul ukhdud, waɗanda suke ma'abuta rami." Alaƙar wannan sura da wanda ta gabashe ta, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana, su kafurai sun ci gaba da kafirta littattafan da Allah maɗaukakin sarki ya saukar na da da kuma na yanzu. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya san abin da ke cikin zukatansu. Wallahu a'lamu bima yu'un. Allah ya san abin da suka kulla a cikin zukatansu da kuma irin ɗabi'unsu da halayensu da abubuwan da za su ci gaba da aikatawa akan addinin Musulunci. Don haka ya bayyana mana wani ɓangare na aikin ta'addancinsu da suka gabatar akan al'ummomin da suka gabata. Hakanan kuma wannan aikin ta'addanci ba za su daina gabatar da shi akan al'ummar musulmai ba, matuƙar suka samu damar yin haka. Shine dalilin da yasa Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana waɗannan ayoyin. Ita sama zatil buruj da Allah maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa da ita, su alburuj, wato waɗansu malamai suka ce benaye ne suke can sama, waɗanda suke waɗannan benayen masauƙayya ne na taurari.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara su, wata takan rinƙa sauka a cikin waɗannan masauƙayyan kowace kwana su har zuwa kwana 28. Su ne Allah ya ce, "Wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim." Allah ya ƙaddara wata masaukayya. Su waɗannan buruj, wato su taurari ne guda 12. Malaman hisabi su suke da cikakken masaniya game da waɗannan, suka ce su ne Himlu da Thauru da Jauza'a da Sartan, Usdu, Sumbula, Mizan, Aqrab, Qausu, Dalwu, Hutu. Waɗannan su ne masaukayya manazil ɗin wata guda 28. A kowane dare wata tana da masauki guda ɗaya. A ran da ta kammala masaukayya 28 ɗin nan, to a wannan daren 29, daren ne na fakewar wata. Ba yadda za a yi wani ya iya ganin jinjirin wata a wannan daren. Sai an waye gari, sa'an nan an samu kwanaki 29. Daren 30, to ta iya yiwa a ga wannan wata a wannan daren, sai a ce wata, jinjirin wata ya dawo a ranar duban fari, ko ba haka ba? To idan ko nan ɗin ma bai samu fitowa ba, to wata sai ta kai kwana 30. Amma asalin masaukayyan su 28 ne. A tsawon waɗannan kwanaki 28 duk za a ga wata, in ma a ganta ta yamma, in ma a ganta ta gabas, ya danganta irin girman da take da shi. To Allah Maɗaukakin Sarki ya ce waɗannan masaukan suna can sama. Allah ya yi rantsuwa da sama wanda take ɗauke da waɗannan masaukan. Wal yawmil maw'ud, ranan da aka yi alƙawari shine ranan tashi alƙiyama, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya alƙawarta wa mutanen farko da mutanen ƙarshe akwai ranan da za a yi hisabi, wanda za a haɗa mutane da aljani da mala'iku da dabbobi, halittun da suke cikin sammai guda bakwai, da waɗanda suke cikin ƙasai guda bakwai, da waɗanda suke saman duniyan nan gaba ɗaya, za a haɗu ranar tashi alƙiyama. Wannan shine alƙawarin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukar mana. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki shi yana rantsuwa da wannan rana ta tashi alƙiyama, ita ce al-maw'ud. Wa shahidin wa mashhud, da wanda zai zo ya ba da shaida da kuma wanda za a ba da shaida a kansa. Malaman tafsirai sun tattauna zantuttuka daban-daban akan wane ne mai ba da shaida, wane ne wanda kuma za a ba da shaida a kansa. Abinda mafi yawan malaman tafsiri suka tafi a kai, wannan zai game duk wani wanda zai ba da shaida da wanda za a ba da shaida a kansa. Alal misal, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi mai ba da shaida ne, sa'an nan kuma al'ummarsa za a ba da shaida a kansu. Hakanan kowane annabi mai ba da shaida ne, kuma al'ummarsa za a ba da shaida a kansu. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ranar da za a kira kowace al'umma da wanda zai zo ya ba da shaida, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Ya kake zaton al'amarin zai kasance a ranar da muka kira kullu ummatin bi shahidin, kowace al'umma su zo da mai ba da shaida a kansu wanda yake daga cikinsu. Wa ji'na bika, kai kuma sai mu zo da kai, kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, shahidan ala haula'i, zaka ba da ala haula shahida, ko zaka ba da shaida akan waɗannan al'ummar taka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shahid ne, al'ummarsa kuma mashhud ne, waɗanda za a ba da shaida a kansu. Haka nan kuma sauran al'ummomi gaba ɗaya mashhud ne, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam su kuma shahid ne akan sauran al'ummomi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya sanya al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam su zamanto masu ba da shaida akan sauran al'ummomi. Haka nan kowace rana idan Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta garin Allah ya waye, kowane yini zai ce, to ya kai bawan Allah, ni sabon halitta ne, Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce ni, kuma ba za ka sake ganina ba sai tashin alƙiyama. Don haka ina maka kashedin cewa ka aikata abin da yake aikin kirki Wanda zan ba da shaida ka aikata abun kirki a cikin yinin gaba ɗaya. Hakanan kowane dare kuma idan ya zo. Shi yasa kowane ɓangare na mai ba da shaida, kaga anan yini shahid ne, sa'an nan kuma kowane mutum mashhud ne a kansa, za a ba da shaida a kansa. Hakanan gaban jiki su ma sukan ba da shaida akan kowane mutum. Don haka waɗannan abubuwa gaba ɗaya Allah Maɗaukakin Sarki ya jumlace su, sai ya ce ya yi rantsuwa wa shahidin wa mashhud, yana rantsuwa da mai ba da shaida da ma wanda za a ba da shaida a kansa. Menene amsar wannan rantsuwar? Allah Maɗaukakin Sarki ya bai bayyana menene amsar ba. Malamai suka ce abinda zai bayyana amsar shi ita ce Allah Maɗaukakin Sarki ce ya la'anci wa'annan mushrikai da suka ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ƙaryata Alƙur'ani, kamar yadda ya la'anci Ashabul Ukhdud. Kamar yadda ya la'anci Ashabul Ukhdud, su ne mutane waɗanda suke ma'abuta rami, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da labarin su, mutane masu rami. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, hadisi yana nan a cikin Sahihu Muslim. Annabi ya ce an yi wani mutum a cikin Bani Isra'ila wanda yake basarake ne. Wannan basarakin yana kiran mutane zuwa ga su bauta masa, yana da'awar shi abun bauta ne. To yana da wani boka, wannan bokan matsafin ya manyanta, ya tsuha, sai ya kira wannan sarkin shi, to ina buƙatar ka nemo min wani yaro mai hazaƙa, mai ƙoƙari, mai fahimta, ka turo ya zo na koya masa wannan ilimi na sihiri, saboda ni na manyanta, mutuwa tana iya rutsawa da ni a kowane lokaci. Haka nan wannan basarakin ya sa aka nemo masa wani yaro mai hazaƙa, aka tura shi zuwa ga wannan matsafi. Yaro yana zuwa yana ɗaukan karatu a kullum kullum, amma a duk lokacin da yake tafiya a tsakanin gidan basarakin zuwa gidan wannan bokan, akwai gida na wani arrahib wanda yake mai bautan Allah cikin Bani Isra'ila. Mai bautan Allah, yana bautawa Allah Maɗaukakin Sarki akan addinin Annabi Musa ko addinin Annabi Isa. To yaron nan kafin ya kai zuwa ga bokan nan, sai ya tsaya a wannan gidan wannan rahib ɗin, sai ya zauna ya ji abin yadda yake karanta littafin Allah. Abin yakan ba shi sha'awa, kuma da shike yaro ne mai hazaƙa dama mai fahimta, daga nan yana iya rarraba tsakanin ƙarya da gaskiya. Sai ya zamana kafin ya kai zuwa wannan bokan ya makara, boka sai ya masa duka. Idan yana dawowa kuma ya dawo gida nan ma a makare, nan ma kuma sai a masa duka. Sai ya gaya wannan mai bautan ga abin da yake fuskanta a rayuwarsa. Mai bautan ya ce masa, to abin da za ka yi shine a duk lokacin da ka je wurin boka, idan ya tambaye ka menene dalilin makaranka, ka ce a gida ne aka tsaida ka da ayyuka. Idan ka dawo gida aka tambaye ka dalilin makara kuma, ka ce boka ne ya tsaida ka, bai kammala maka karatu da wuri ba. Aka ci gaba da tafiya a haka har aka wayi gari. Akwai ranar da ya zo yana kan tafiya, sai ya tarar da wata dabba tana ƙunshi akan hanya, ta shige hanya gaba ɗaya, mutane ba su iya wucewa. Wa'in suka ce giwa, wa'in suka ce a'a zaki, wa'in suka ce maciji, wallahu alam. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce dabba ce, sai ya ce to yau yana buƙatar ya fahimci wane ne yake da gaskiya tsakanin matsafin nan shi yake akan addinin gaskiya, ko kuma wannan rahib ɗin nan mai bautan Allah nan shi yake akan addinin gaskiya. Sai ya ɗauko dutse, ƙaramin dutse, sai ya ce, ya Allah, ina buƙatar ka bayyana min idan mai bautan Allah nan shi yake akan gaskiya, wannan matsafin nan shine yake akan addinin ƙarya, to ina roƙon ka kashe wannan dabbar da wannan dutsen da zan jefa yanzu, sai mutane su samu damar cigewa. Shikenan haka nan ya jefi wannan dabbar da dutsen nan da ke hannunsa, a take dabbar nan ta mutu, mutane suka fara shigewa. To sai ya ce daga nan ya gane cewa addinin wannan rahib ɗin nan shine addinin gaskiya, shi matsafin nan addinin ƙarya yake a kai. Shikenan Ya je ya gaya wannan rahib ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga iri hikimar da yi, ga kuma abin da Allah ya nuna masa. Sai rahib ya ce masa, to abin da zan gaya maka a yau, ina ganin kai kafi ni matsayi a wurin Allah. Don haka a kwana a tashi za ka fuskanci ibtila'i daga Allah Maɗaukakin sarki. Idan wannan ibtila'in ya zo maka, duk yadda aka yi da kai, kada ka nuna ni, kada ka bayyana cewa ni na koya maka wannan addini. Shikenan yaro ya yadda. Sai al'amarin yaro gaba-gaba yake yi. Allah yana ƙara bayyana alamomi na mu'iza a tare da wannan yaro. Aka wayi gari duk rashin lafiyan da kake da shi, idan ka zo yaro ya maka addu'a ka warke. To akwai wani daga cikin fadawan sarki wanda yake na kusa da sarki sosai. To sai Allah ya jarabce shi da makanta. Sai ya samu labarin wannan yaron yana warkar da cututtuka. Sai ya zo da kyaututtuka masu ɗumbin yawa, ya ce wannan yaron, to idan ka warkar da ni daga wannan makantar, duk waɗannan kyaututtukan naka ne. Yaron ya ce, ai ni ban warkarwa, kawai idan ka yi imani da Allah na maka addu'a, Ubangiji na shine mai warkarwa. Bafaje ba sai ya ce ya yi imani da ubangijin yaro ba, ya ce na yi imani da shi. Yaro sai ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki, sai ya warkar da wannan bafaje. Sai ya je ya zauna a fadan sarki. Sarki ya ga idanun bafaje ya sun dawo garau ɗinsu. Ya ce, a'a, ina ka samu magani ka warkar da idanunka? Ya ce, ai wani yaro ne yana warkar da mutane idan aka yi imani da mahaliccinsa. Ubangiji na ne mahaliccina da wannan yaron shi ya warkar da ni. Sai bafaje ya ce maka, kana da dama wani abun bauta ne wanda ba ni ba? Ya ce, ƙwarai, mahaliccina da mahaliccinka shi ne kaɗai abun bauta. Shi wannan basarakin ya kama azabtar da wannan bafaje har ya nuna wannan yaro. Sa'an nan ya kama azabtar da wannan yaron kuma har ya nuna wannan malamin nasa. Aka kamo su gaba ɗaya, aka zo aka haɗa su guda. Aka ce, to koma ku dawo daga rakiyar wannan addinin naku ko kuma ku bakunci lahira. Shi wannan bafajin shi ya fara bijirewa, ya ce shi sai dai ya bakunci lahira, ya gane addinin gaskiya. Aka kamo shi, aka kawo zarto, aka aza a tsakiyan kansa, aka yanka sanda ɗayan ɓangare ya faɗi ta gefen dama, ɗayan ɓangare kuma ya faɗi gefen hagu. Shi kan an gama da wannan bafajin. Aka zo kan wannan malamin, shi ma ya ce shi ma ga gwammace da ya bakunci lahira akan ya dawo daga addininsa, ya bar addinin musulunci ya koma akan bautan basarake. Shi ma haka aka masa kamar yadda aka ma wannan bafajin. Saura wannan yaro. Sarki ya ce, to wannan yaron a kama shi a tafi da shi, akwai wani dutse wanda ya fi kowane dutse tsayi a nan garinsu. Ya ce a je a hau da shi saman wannan dutsen, sa'an nan idan ya yi ridda ya bar addininsa, a ƙyale shi a dawo da shi, idan ko bar addininsa ba, a jefo shi daga saman wannan dutsen. Fadawa suka kama wannan yaro har aka je aka hau da shi saman dutse. Sai yaro ya yi addu'a ya ce, Allahumma kfinihim bima shi'ta. Ya Allah Maɗaukakin sarki, ka isan min su da duk abin da ka ga dama. Idan tsawa za a musu, idan iska za a turo musu, idan mala'iku ne za su zo, duk abin da za ka halakar da su dai kamin maganin su, ka halakar da su, ka tsiratar da ni. Shikenan suna a haka sai dutse ya girgiza gaba ɗayansu, sai suka faɗo daga sama, sai banda wannan yaro. Yaro kuma sai ya dawo kawai, ya zo ya zauna a gaban sarki. Sarki ya ce, a ina abokanan naka da aka haɗa ka da su? Ya ce, ai Allah ya bani kariya daga gare su, gaba ɗaya sun halaka, ni kaɗai na dawo. Sarkin nan bai sadu da ba, ya sake haɗa shi da waɗansu kuma ce, to yanzu a sashi cikin kwale-kwale a tafi da shi har tsakiyar teku. Sa'an nan idan ya yi ridda sai a dawo da shi, idan bai yi ridda ba a jefar da shi tsakiyar teku. Haka aka tafi da wannan yaron, aka sa shi cikin kwale-kwale, aka je tsakiyar teku. Ya sake wannan addu'ar, ya ce, Allahumma kfinihim bima shi'ta. Ya Allah, ka isa min su da abin da ka ga dama, da abin da ka so. Shikenan Allah Maɗaukakin sarki ya sa kwale-kwale ya nutse da su gaba ɗayan suka halaka, sai yaro kaɗai ya rage. Ya sake dawowa kuma ya zo ya zauna gaban sarki. "Ina abokanan naka?" sarki ya tambaye shi. Ya ce, "Abokanai na gaba ɗaya Allah ya min maganin su, ni kaɗai na dawo." Ya ce wa sarki, "Bari na gaya maka, kaga kayi karo na farko, kayi karo na biyu, baka ci nasara ba, to ba za ka taɓa cin nasara a kaina ba, sai ka bi tafarki guda. Abin da za ka yi kawai, idan kana so ka kashe ni, sai ka tara mutanen garin nan kakaf ɗinsu. Sa'an nan idan ka tara su, sai ka kama ni kuma sai ka ɗaure ni, ka tsire ni a kan icce. To sa'an nan sai ka ce ka ɗauko kibiya daga cikin bakata, daga cikin korina. Idan ka ɗauko wannan kibiyar daga cikin korina, sa'an nan sai ka sa ta a tsakiyar wannan baka. Idan ka ja, sai ka ce, 'Bismillahi rabbil gulami, da sunan Allah mahaliccin wannan yaron. Idan ka faɗi haka, idan ka harbe ni da wannan kibiyar zan mutu. Amma in ba haka ka yi ba, duk hanyoyin da za ka bi ka kashe ni, ba za ka taɓa cin nasara ba." Sarki ya ce, "Haka ne?" Ya ce, "Eh." Sarki bai yi wata wata ba, sai ya sa aka tara mutanen gari gaba ɗaya. Da aka tara su, ya yi kamar yadda yaron nan ya gaya masa. Sai mutane suka ji sarki ya ce, "Bismillahi rabbil gulami." A'a, sai ya sake kibiya, kibiya sai ta harbi wannan yaron a gefen kansa. Shikenan, yaron nan ya sa hannu a gefen kai, haka nan Allah ya karɓi ransa. Sai mutane gaba ɗaya suka ce, "To, mun yi imani da rabbil gulami." Sai suka yi imani gaba ɗayansu. Aka zo aka ce wa sarki, kaga fadawa suka taru suka ce, "Kaga abin da muke gaya maka, mutane gaba ɗayansu sun yi imani kuma sun yi ridda da kai. Gaba ɗaya sun yi imani da wannan yaron, suka koma suna bauta wa Allah makaɗaici." Sarki ya ce, "To, akwai wata dabara, ita ce yanzu za a tattauna ramuka, manya-manyan ramuka, sa'an nan kuma a kunna wuta a cikin waɗannan ramuka. Duk wanda ya yi ridda ya bar addinin da yaron nan yake a kai, to shi kenan sai a ƙyale shi. Amma wanda ya ce shi yana akan addinin yaro, haka nan za a rinka jefar da su a cikin ramukan wutan nan gaba ɗaya har sai an gama da waɗanda suka yi imani." Haka nan sarkin na yi, aka tona ramuka, aka kunna wuta, sa'an nan aka taro duk waɗanda suka yi imani aka zo da su. Duk mutum a sai a bijiro masa, za ka yi ridda ko ba za ka yi ridda ba? Gaba ɗaya mutane kowa ya ce ba zai yi ridda ba. Ana jefar da su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, har aka zo ƙarshe akan wata mata wanda take goye da ɗa. Ita wannan matar ta zo kamar za ta faɗa cikin wutan, sai kawai ta ɗan tsorata, ta ɗan ja da baya. Wannan ɗan da take goye da shi ɗan ƙaramin yaro ne wanda bai fara magana ba, sai ya ce mata, "Ya umma, isbiri innaki alal haqq. Ya mahaifiyata, ki yi haƙuri, kina kan gaskiya, ki yi haƙuri kawai ki faɗa cikin wutar." Haka nan ta yi haƙuri ta faɗa cikin wannan wutar. Bi ma'ana haka nan wannan basarakin ya sa aka ƙona waɗannan mutanen, mazansu da matansu da manya da ƙanana gaba ɗaya. Sanda aka waye gari babu mumini guda ɗaya a cikin wannan gari. To Allah Maɗaukakin sarki shi yasa ya ba mu wannan labari. Me yasa Allah ya kawo wannan labarin Ashabul Ukhdud da kuma hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta mana? Saboda ya zamana su waɗanda suka yi imani a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama suna fuskantar kwatankwashin iri abin da waɗancan mutanen suka fuskanta. Saboda iri su Bilal, iri su Suhaib, lokacin da suka musulunta sun gamu da wulaƙanci a tare da mutanensu. Ya zamana akan kwantar da wani sahabi akan garwashin wuta, wani kuma a lokacin da rana take tsananin zafi a kwantar da shi a sashi ya rinka kallon rana, wai don me? Ya yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Irin su Bilal har aka ɗaura musu igiya ana yawo da su a cikin kasuwa kamar yadda ake wa biri. Yara suna jifan su, ana musu dariya kamar yadda ake wasa da biri. To shine Allah Maɗaukakin sarki yake gaya musu, ai waɗanda suka yi imani a zamanin da su ma sun fuskanci irin wannan hukuma, sun fuskanci irin wannan musgunawar da wulaƙanci.
Don haka kuma ku yi haƙuri, ku daure akan abin da kuke akai na addinin Musulunci. Sa'an nan kuma a gefe guda Allah Maɗaukakin Sarki yana tsawatawa mushirkan Makka, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya la'anci wa'yancan mutanen wa'yanda suka kashe maza da mata da yara da manya gaba ɗaya akan imani da Allah. Haka nan su ma mushirkan Makka Allah Maɗaukakin Sarki zai la'ance su matuƙar suka kafirce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ci gaba da musguna wa waɗanda suka yi imani. Sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana ƙara bayyana mana cewa wato su kafurai ɗabi'arsu ta da da ta yanzu ɗabi'a ce guda ɗaya, ta yanda idan suka samu iko a kanku, duk wani nau'i na azaba, duk wani nau'i na ta'addanci da shin zali da kisar gilla, sai sun rinka aiwatar da su ɗaya bayan ɗaya akan al'umma waɗanda suka yi imani. Kamar yadda muke gani a yanzu, duk waɗannan abubuwan suna ta faruwa lokaci zuwa lokaci. Yanzu alal misali, akwai shekaran da suka karkashe mutane a Filato, har suka ƙoƙƙona waɗansu mutane, ba mun gani ba? To haka nan suke ta yi. Ku duba yadda ake shilla bamabamai a ƙasashen musulmai, su Iraki, su Siriya, su Yemen, duk waɗannan gurare ne waɗanda ake ƙoƙƙona musulmai, ana musu kisan gilla, ba don komai ba saboda gaba da addinin Musulunci, amma saboda tsananin tsoro, matsorata ne, ba su isa su fito su ce suna faɗa da addinin Musulunci ba, bal sai dai su ce suna faɗa da 'yan ta'adda. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana mu ma kawuna mu hattara, kada mu ɗauke su ko da daƙiƙa ɗaya wai waɗannan ɗin masoyanmu ne. A'a, har abada su innan maƙiyanmu ne. Idan kaga suna ɗan rarrashinmu, suna nuna mana soyayya ko wai ƙauna, to suna buƙatar wani abu ne a wurinmu, ko kuma a'a, suna jin tsoron su fito su yi fito na fito da addinin Musulunci. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake bayyana mana waɗannan ayoyin. Allah ya sa mu gane. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce qutila ashabul ukhdud, an la'anci ashabul ukhdud, masu rami. Waɗansu malaman suka ce ba la'ana ba ce. Allah Maɗaukakin Sarki qutila a nan yana a mahallinsa na kisa, Allah ya kace su. Waɗansu suka ce lokacin da wannan basarakin ya hukunta dole a jefar da waɗannan mutane a cikin ramukan wuta, duk mutumin da aka jefar da shi ya zo faɗowa, kafin ya kai ga inda wutar take, Allah ya karɓi rayuwarsa. Haka nan gaba ɗaya suka mutu, wannan wutar ma bata taɓa su ba. Da ƙarshe wannan wutar da take cikin ramin ita ta fito ta zo ta ƙona waɗannan mutanen da basarakin gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya halakar da su. To waɗansu malamai suka ce Allah Maɗaukakin Sarki ya ce qutila ashabul ukhdud, an kashe waɗanda suke ma'abuta rami, wanda suka tattauna ramuka don kashe bayan Allah mumine. Wa'annan ukhdud ɗin, kada ka ji rami kawai ka ɗau a'a rami ne wanda yake iri ramin da aka sani. Allah ya ce a'a, annar, ramin na wuta ne fa. Wutar kuma kada ka yi zaton cewa wuta an kunna ta wuta kila ta mutu. Allah ya ce a'a, annari zatil waqud, wuta ce wanda take horuwa a wannan lokacin, wuta tana karɓa balbal. Haka nan wa'annan muminan suka yi imani, suka yadda za su fada a cikin wannan wuta. Akramakumullahu, idan mu ne a yanzu aka zo aka mana iri wannan ibtila'in, iri wannan jarabawar, aka ce ko ma ka yi ridda ko ka fada cikin wutan jahannama, akwai wanda zai tsira? Gaba ɗayan mu sai mun yi ridda. Ba mu da wannan ƙarfin imani. An jarabce mu akan talauci kaɗai, gaba ɗaya mun kasa haƙuri akan talauci. Ina inda an ce wuta ne, akwai wanda zai iya haƙuri? Ba za mu iya wannan haƙurin ba. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana waɗanda suka gabace mu iri haƙurin da suka yi akan addinin Musulunci. Mutum yana ji yana gani aka kawo zarto aka kafa a tsakiyar kansa, har aka tsaga kansa ya mutu. Wannan kuma ga wuta tana shi, aka ce ko ka yi ridda a ƙyale ko ka fada cikin wannan wutar. Shikenan suka yadda suka fada a wuta gaba ɗaya. Wa'annan a yi tashin alƙiyama su tafi aljanna, a yi tashin alƙiyama mu ma mu ce za mu tafi aljanna, da Allah mun musu adalci kenan. Ya kamata ko da za mu je aljanna mu ƙyale su, mu ce to ku je, ko sai kun zaɓo aljannan ta gamsar da su, sun gama shiga, sa'an nan mu kuma abin da ya rage alabashi sai mu zo mu shiga, ko ba haka ba?
Haka ya kamace mu, saboda mu ɗin muna da raunin imani. Allah, an gane ko? Muna da raunin imani, amma dai alhamdulillah, Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana mafita. Da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani," ko? Menene farkon ayar? Innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun, la yu'minun. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Innal ladhina la yu'minuna bi ayati Allahi la yahdihim Allah wa lahum adhabun alim. Innama yaftari kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati Allahi wa ulaika humul kadhibun. Man kafara billahi, ko? Allah ya ce, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum adhabun azim. Allah ya ce duk wanda ya kafirce wa Allah, amma fa illa man ukriha, banda wanda aka tilasta shi akan kafirci. Ya kafirce wa Allah, an tilasta shi akan kafirci, wa qalbuhu mutma'innun bil imani, zuciyarsa ta natsu da imani, amma ya furta kalima ta kafirci bisa ga tilas, to wannan mutumin banda shi. Amma in banda wanda aka tilasta shi akan kafirci, wanda ya kafirci da gangan bisa ga raɗin kansa, walakin man sharaha bil kufri sadran, wanda ransa ta kwanta da wannan kafircin, ta natsu da kafirci, fa alaihim ghadabun min Allah, so akwai fushi na musamman daga Allah Maɗaukakin Sarki a kansu. Malamai suka ce da wannan ya nuna cewa idan aka tilasta ka ka faɗi kalima ta kafirci ko ka aikata aiki na kafirci, aka maka barazana akan ranka, to wannan lokacin ya halatta ka faɗi kalima ta kafirci saboda ka tsira da ranka. Idan ka yi haka, ba ka da zunubi a wurin Allah. Ashe ka zagi Allah, ka zagi Allah. Haka ya faru da wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka tilasta shi, sanda ya gama zagin Allah, ya gama zagin manzo sallallahu alaihi wasallam, sai aka ƙyale shi, ya je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kuka ga abin da aka tilasta shi yayi, shi yana ganin ya gama shiga wutan jahannama, sai Allah ya saukar da wannan aya. A sai banda kai wanda aka tilasta. Amma malamai suka ce idan ka daure, aka ce ko ka yi ridda ka faɗi kalima ta kafirci, ka aikata aiki na kafirci, ko a kashe ka, kace sai dai a kashe ka, to kai kafi wannan da ya faɗi kalimar ya tsira da imaninsa, kai kuma aka kashe ka akan wannan kalimar, kafi shi lada, kafi shi matsayi a wurin Allah. Sa'an nan kuma Yahudawa sun ɗauko wancan hadisin da muka karanta, suka yi amfani da wannan hadisin suka rinƙa yaudarar matasa waɗanda suke da shauƙi na imani da addinin Musulunci, waɗanda suke da kwaɗayin kare addinin Musulunci ba, amma ba su da ilimi. Shine hatsarin rashin ilimi, kana buƙatar bauta baka da ilimi. Sai suka ce musu, kun ga wannan hadisin da yaron nan ya ba da kansa aka kashe shi, mutane da yawa suka yi imani. Wannan hadisin ya nuna cewa kana iya ɗauko bom ka ɗaura a jikinka, ka je tsakiyar mutane sai ka fasa wannan bom ɗin, ka kashe kanka, ka kashe sauran mutane gaba ɗaya, alabashi waɗanda za su zo baya su yi imani. Wannan ba fatawa ba ce ta gaskiya. Wannan fatawa ce, huɗuba ce shaiɗaniya, huɗuba ce wanda shaiɗan shi yake wa mutane wannan huɗuban da kuma Yahudawa, saboda sun gane cewa mutane musulmai sun san darajar jihadi, sun san darajar wanda ya shahada. Don haka suke amfani da wannan hadisin suna yaudarar mutane. Magana akan wannan abin da yaron nan ya aikata a zamaninsa, akwai dalilai da yawa waɗanda suke nuna cewa waɗanda suke aikata ire-iren waɗannan ayyuka na fasa bamabamai sun bambanta da aikin wannan yaron. Shi wannan yaron zallan kansa kaɗai. Sa'an nan kuma kafin nan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da shi ga yadda za a yi, ga abin da zai faru a rayuwanka, ga abin da zai faru a bayan idan ka yi wannan irin wannan mutuwa ta shahada. Allah Maɗaukakin Sarki shi ya masa umarni na musamman ya kasance ya ba da ma sirrin yadda za a yi a kashe shi, sa'an nan kuwa wannan sirri ya zama na dalilin musuluntar mutane da yawa. Don haka duk waɗanda suke fahimtar akan cewa za ka yi amfani da wannan salon ka kashe al'umma, ka yi shahada, wannan yaudara ce. Yaudara ce kawai. Duk wanda ya kashe kansa a iri wannan yanayin da muke a ciki, to ya kashe kansa kisan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da umarni, duk mutumin da ya kashe kansa To ba zai samu gafaran Allah ba. Allah samu gane. Wannan fatawoyi ne na Yahudawa, wato mas'alolin sun bambanta. Ba a samu wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya iri wannan ƙunar baƙin waken ba, wanda ya iri wannan kundun balan ba. Annabi bai yi haka ba, sahabbai ba su yi haka ba, manyan malamai magabata ba su yi haka ba. Don haka duk abin da za ka zo da shi a yau na fatawa, idan ya yi karo ko ba a same shi a cikin a zamanin Annabi ko zamanin sahabbansa ko manyan malamai magabata ba, to wannan ya zama jahilci ne, ɓata ne, kuma bidi'a ne. Allah sa mu gane. Allah maɗaukakin sarki ce izhum, a yaushe ne Allah maɗaukakin sarki ya halakar da su ko kuma ya la'ance su? Allah ce izhum, a yayin da so ɗin wa'annan da suka tona ramukan, alaiha qu'udun, suna mazauna akan wa'annan ramukan, suna gabatar da wa'annan ayyuka na ta'addanci. Kowane mutum a kawo shi a ce to ko kai ridda ko kuma ka fada a cikin wutan, a wannan wutan da aka kunna a cikin rami, kai da kanka ka je ka fada. Suna zaune, ba wanda ya isa ya gudu, ba wanda ya isa ya ɓuya. An tattaro muminai gaba ɗaya, manyansu da ƙananunsu. Wa hum, sa'annan so ɗin
وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
Wa hum, su ɗin, shuhudun, mahalarta ne ko kuma masu shaida ne, alama yaf'aluna, bisa ga abin da suke aikatawa, bil mu'minina, da muminai. Wannan ta'addancin da suke wa muminai, so ɗin masu ba da shaida ne a kai ranar gobe kiyama. Allah maɗaukakin sarki ce su da kansu za su zo su ba da shaidar cewa eh, sun halakar da waɗannan muminai saboda imanin da suka yi. Wannan kwaɗaitarwa ne a gare mu, mu riƙe addinin Musulunci riƙo na gaskiya, mu riƙe addinin Musulunci kuma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu alaiha bin nawajid. Mu yi riƙo akan sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, mu yi cizo da waɗannan haƙoran mu turama ta yadda addinin ba zai kuɓuce mana. Imani ya kafu a cikin zukatanmu. Duk yadda za a yi da mu, idan kashe mu za a yi, idan azabtar da mu za a yi, duk yadda za a yi da mu, mu dai muna nan akan imani. Wannan irin wannan salon ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka bi, shi yasa addinin Musulunci ya kai zuwa a gare mu a yau. Da sun nuna rauni da gajiyawa iri yadda muke, to da addinin Musulunci bai kai zuwa gare mu ba. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki yake ta saukar da ayoyi waɗanda suke masu zafi akan sahabbai a lokacin. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa mastakanu wallahu yuhibbu as-sabirin. Ko wa ma kana qawluhum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala al-qawmil kafirin. Fa atahum Allahu thawaba ad-dunya wa husna thawabil akhirah wallahu yuhibbul muhsinin. Allah ya ce nawa nawa daga cikin annabawa suka fito suka je yaƙi tsakaninsu da kafirai, aka kashe wannan annabi, amma duk da kashe annabin da aka yi bai sa waɗanda suka yi imani suka raunana ba. Suka ci gaba da yada addinin Musulunci, suka ci gaba da yaƙan waɗannan kafiran. Ba su ce komai ba sai suka ce ya Ubangiji, ka gafarta mana zunubanmu, wa thabbit aqdamana, ka tabbatar da diga-diganmu akan wannan addinin Musulunci, wansurna alal qawmil kafirin, kuma ka ba mu nasara akan mutane waɗanda suke kafirai. Da suka yaka Allah ya ce fa atahumullahu thawabad dunya, Allah ya ba su sakayya a nan duniya, wa husna thawabil akhirah, da kuma kyakkyawar sakayya ta lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Allah ya ce kuna tunanin za ku shiga aljanna haka nan kawai alun salun ba wahala, don kawai kashe kayi imani shikenan daga nan sai Allah ya ƙyale ka, ba za a jarabce ka ba kamar yadda aka jarabci waɗanda suka gabace ku. Massatumul ba'sa'u wad-dharra'u, cututtuka da wahalhalu sanda suka shafe su, duk jarabawa ce ta Allah madaukakin sarki. Wa zulzilu, ga kuma matsi na kafurai da barazana na kafurai, aka girgiza su, wani sa'ilin ma a kashe wa'ansu, wa'ansu kuma a kama a ɗaure.
Hatta yaqula rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, har annabin da kansa da waɗanda suka yi imani su rinka cewa yaushe ne Allah zai kawo mana agaji, yaushe ne taimakon Allah zai zo, yaushe nasarar Allah za ta zo. Allah ya ce ala inna nasrallahi qarib. An kawo annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka kawo masa korafi, suka ce kai, wahala ta musu yawa, kafurai sun musu takunkumi, an matsa musu a cikin Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi haƙuri, za a waye gari addinin nan zai shiga ko a ina a duniya. Za a waye gari kai musulmi za ka tashi daga nan Makka ka tafi har Sana'a a Yaman, ba za ka ji tsoron kafuri ba. In kaga ka ji tsoro, to ka ji tsoron kura ko zaki, amma ba wai dai kafuri ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku shiga ba da haƙuri. To abin da ake buƙata mutum ya yi haƙuri akan imaninsa. Wannan imani yana da tsada, ba a samun imani a kasuwa, kuma mahaifinka bai isa ya baka imani ba, danginka gaba ɗaya ba za su gadar maka da imani ba, sai idan Allah Maɗaukakin sarki kaɗai ya zaɓe ka da imani. Idan ka samu imani, ka yi ƙoƙari ka riƙe wannan imani, ko da ranka zai fita kada ka rabu da imani. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ƙarfin imani. Shi yasa Allah ya ce wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud wa ma naqamu. To wai kamar mai tambaya yayi tambaya ya ce wai menene suka aikata haka aka ƙona su a cikin wuta, aka karkace su haka? Allah ya ce ai wa ma naqamu, ba a kyamashe su ba aka musu azaba, illa ay yu'minu, fashe dai kawai sai don sun yi imani. Sai sun yi imani. Da wa suka yi imani? Allah ya ce ku ji kuma siffofin wanda aka yi imani da shi aka musu azaban nan fa. Wai shin idan muka ji waɗannan siffofin sai mu gane ya cancanta yi imani da shi ko bai cancanta ba? Wanda ya imani da iri wanda yake da waɗannan siffofin, wai ya yi laifi ko bai yi laifi ba? Shine ya ce Allah ya ce billahi, da Allah al-aziz, wanda yake mabuwayi. Idan aka ce al-aziz, wanda yake ya fi ƙarfin kowa da kome daga cikin sammai da ƙasai da ma waɗanda ba su ba, shi Allah wanda yake aka yi imani da shi ɗinnan shi ne ya fi kowa da kome ƙarfi. Alhamidu, wanda yake kuma abin godiya ga kowa da kome daga cikin halittun nan. Shi yake ba su abinci, shi yake ba su abin sha, shi yake ba su lafiya, shi yake kula da, shi yake riƙe da numfashinsu. Halittun da suke cikin sammai da ƙasai, wannan dan an yi imani da shi an yi laifi? Allazi lahu mulku samawati wal ard, wanda shi kadai yake da mulkin sammai da ƙasai. Allah shi wallahu ala kulli shay'in shahid. Shi Allah madaukakin sarki shahid, mai ba da shaida ne ala kulli shay'in, akan dukkan kowane abu. Duk abin da ya faru ya faru a gaban Allah madaukakin sarki. Ba wai Allah bai san lokacin da aka kashe waɗannan mutane ba, Allah shi a hallar yake a wannan lokaci. To wai dan Allah, Allah madaukakin sarki wanda yake al-azizu al-hamidu malikus samawati wal ardi, wannan dan an yi imani da shi mutum ya yi laifin da za a masa kisan gilla, a kashe shi, a kashe zuriyarsa gaba ɗaya? To idan akwai wani abun laifin da suka aikata, to wannan shine kaɗai laifin da suka aikata. Allah sa mu gane. Na'am, bismillah.
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Allah maɗaukakin sarki ce wa ma naqamu minhum, ba komai suka yi aka azabtar da su ba, suka kyamace su, illa ay yu'minu billahi, sai don sun yi imani da Allah al-aziz al-hamid, wanda yake mabuwayi kuma abin godiya. Allazi lahu mulku samawati wal ard, wanda yake shi kaɗai yake da mulkin sammai da ƙasai.
Wallahu, shi Allah, shahidun, mai shaida ne, ala kulli shay'in, akan dukkan wani abin da ke faruwa. Innal ladzina fatanul mu'minina, Allah ya ce lalle wa'annan da suke fitinar mu'minai, suna azabtar da mu'minai, kama daga wa'ancan da aka ba da tarihinsu a cikin zamanin Bani Isra'ila, ko kuma a'a, wa'annan mushrikan Makka da suke azabtar da sahabban da suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ci gaba da aika aikan nan da suke yi, suna jarabtar muminai maza wal mu'minati, da muminai mata. Thumma lam yatubu, sa'annan kuma ba su tuba ba, falahum azabu jahannama, to suna da azaba ta wutar jahannama, walahum azabul hariq, sa'annan kuma suna da wata azaba ta ƙuna ranar gobe kiyama, saboda ƙona wa'annan bayin Allah mu'mini suka yi. Allah madaukakin sarki gafurur rahim ne. Ku duba ku ga wai duk abin nan da suke ma musulmai na azabtar da su, amma Allah madaukakin sarki yana kiran su zo su tuba. Idan suka tuba shikenan, duk laifin nan da suka yi Allah madaukakin sarki ya yafe musu. Shi yasa yake Allah ya ce innal ladzina fatanu mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu, sa'an nan fa suka mutu ba su tuba ba. Kenan ku zo ku tuba, ku tuba kafin mutuwa ta rutsa da ku. Abinda Allah ke gaya musu kenan. Amma idan har ba su tuba ba, to nan ne za su fuskanci azabar Allah a duniya, haka nan za su fuskanci azabar Allah ranar gobe kiyama, azabar wutar jahannama. Amma in sun tuba, Allah ya ce ya gafarta musu gaba ɗaya. Wannan sai Allah Maɗaukakin sarki mai rahama. Don haka ba wanda ya isa ya shiga tsakanin Allah da bawansa. Idan ka kalli mutum kashe wannan ɗan wuta ne, to ka yi shishigi, ka shiga tsakanin Allah da bawansa. Wa ya sanar da kai? A kowane lokaci Allah Maɗaukakin sarki yana iya shiryan bawansa ya zo ya yi imani. Idan ya yi imani kuma, duk abin da ya aikata, ko da mutane miliyoyi ne ya kashe, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa. Abin da ake buƙata kawai ya zo ya yi imani. Allah Maɗaukakin sarki ya shirya da mu. Na'am.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، ذلك الفوز الكبير.
Allah Maɗaukakin sarki ce innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai. As-salihat su ne ayyukan da imani ya hukunta wa mai imani ya ci gaba da aikata su. Idan ka yi imani, to ana buƙatar ka yi sallah lokuta biyar, ka yi azumin watan Ramadana, idan kana da dukiya a duk shekara ka fitar da zakka, sa'an nan kuma idan kana da hali ka je aikin hajji sau ɗaya a rayuwanka. Wa'annan duk farillai ne. Sa'an nan kuma banda ƙarya, banda gulma, banda cin amana, banda zina, banda liwaɗi, banda, banda, banda abubuwan da Allah ya haramta gaba ɗaya. Wannan duk wato salihat ɗin kenan. Barin su wa'annan ayyuka na sabon Allah, ka aikata aiki na ƙwarai. Aikata ayyukan nan na ibada su ma ka aikata ayyuka na ƙwarai. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. To su ne Allah ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun tajri, suna da gidajen aljanna na musamman wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tanada musu bayan Allah ya karɓi rayuwarsu na duniya. Su wa'annan gidajen aljannan tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin benayen waɗannan gidajen duk lokacin da kake buƙata. Fiha anharun min ma'in ghairi asin, wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'mu, wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, wa anharun min asalin musaffa. Na ruwa, na madara, na zuma, na giyar aljanna, duk lokacin da kake buƙata ga sunan. Allah ce zalika, wannan aljannar shine samun aljanna, shine alfawzul kabir, shin nasara, babban shin nasara. Alfawzu, ka samu abin da kake buƙata, ka tsira daga abin da kake jin tsoro. Allah madaukakin sarki shi duk wanda ya samu aljanna to ya ci nasara. Na'am.
إن بطش ربك لشديد. إنه
Allah maɗaukakin sarki ce inna batsha rabbika, lalle damƙar Ubangijinka idan ya damƙi wanda yake kafiri har ya mutu a matsayinsa na kafiri, to la shadid, lalle damƙar tana tsanani. Allah maɗaukakin sarki ba zai sassauta musu ba kuma bayan sun mutu a matsayinsu na kafirai. Allah ya tsare mu da mutuwan kafirci. Innahu, lalle shi Allah maɗaukakin sarki, huwa yubdi'u, shine wanda ya fara halittar mutane daga babu, wa yu'idu, kuma shine wanda zai dawo da halittar mutanen bayan sun mutu. Wa huwa al-ghafuru, shi Allah shine al-ghafuru, mai gafara ga duk wanda ya nemi wannan gafarar, alwadudu, wanda yake masoyi ga bayinsa waɗanda suke waliyai, sa'annan kuma abun so a gare su waɗannan bayin waɗanda suke muminai. Allah madaukakin sarki ya sanya mu a cikin waliyansa. Allah ya ce duk wani bawan Allah wanda yake mumini, waliyin Allah, Allah madaukakin sarki yana son sa, yana matuƙar ƙaunansa. Zaka ga wannan bawan shi ma yana matuƙar son Allah, yana matuƙar ƙaunar Allah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Waɗanda suka yi imani, imani na ƙwarai, suna son Allah fiye da duk wani mai bauta yadda yake son abin bautansa. Mumini ya fi son Allah fiye da duk wani. Zul arshil majid, wanda yake zul arshi, ma'abocin al'arshi, almajid, wanda wannan al'arshin almajid, shi Allah maɗaukakin sarki almajid, wanda yake mai daraja, mai girma, zul arshil majid kenan. Fa'alul lima yurid, fa'alu, mai yawan aikata, lima yurid, ga abin da ya nufi. Wato yau ya aikata abin da ya ga dama, gobe ya aikata abin da ya ga dama, jibi haka, jiya ma ya aikata abin da ya ga dama. Shi Allah maɗaukakin sarki a duk lokacin da ya so zai aikata abin da ya ga dama, ba wanda ya isa ya hana Allah yin abin da yake so. Don haka wannan yana daga cikin shikowar buwayar Allah maɗaukakin sarki. Duk wanda bai da irin wannan ƙarfin, duk ƙarfin sarautarka, duk mulkinka, duk kuɗinka, baka isa ka ce kullum abin da kaga dama kake yi ba. Wani lokaci matarka sai ta taka maka birki, ɗanka ya taka maka birki, wani ɗan iska cikin anguwa ma ya tada maka da hankali, ko ba haka ba? Amma shi Allah maɗaukakin sarki akwai wanda ya sai taka mar birki? Fa'alul lima yuridu kenan. Shi yasa sai na Abubakar, lokacin da ya rashin lafiya na ajalinsa, mutane da suka kawo masa gaisuwa suka ce, ko dai za a kawo maka likita ne ya zo ya duba jikinka? Sai na Abubakar ya ce, ai likita ya duba ni tuni. Suka ce, me ya gaya maka? Ya ce, ai sai likitan ya ce min kawai shi fa'alul lima yuridu ne, yana aikata abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Bi ma'ana shi sai na Abubakar yana daga cikin waɗanda suka mai da al'amarinsu ga Allah maɗaukakin sarki. Dama ai kada mu manta, yana daga cikin waɗanda za su shiga aljanna 70,000 ɗin nan bi ghairi hisabin ko wala iqabin. Shi sai na Abubakar yana ciki. In bai shige, to wa zai samu wannan matsayin? Su ne daga cikin su ai Annabi ya siffanta, ya ce su ne waɗanda idan suka kwanta rashin lafiya, la yastarquna wa la yarquna wa la yastarquna wa la yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkalun. Ko ba sa kansu ruqya, ba za su neme ka kuma ka musu addu'a su samu lafiya ba, ba za ka kawo musu wani magani kuma su sha ba, ba za ka ce musu a'a, ka daina shan gishiri, ka daina shan man gyaɗa, ka daina kaza da kaza, rashin lafiya ka zai karu, su daina. A'a, ba sa shan su. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Wanda ya kawo musu wannan rashin lafiyan yana iya ɗauke musu a lokacin da ya ga dama, ko sun sha magani ko ba su sha ba, sun je asibiti ba su je ba, asibiti bai da tasirin komai a wurin su. Sun gwammace ma gara ba su je ba, suka wahal da kansu. To ya ce musu ai likita ya duba shi, ya ce shi yana fa'alun lima yurid ne. Haka nan kuma a wannan rashin lafiyan Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya siffanta kansa, ya nuna mana wato irin ƙarfin da yake da shi da wadatarsa da kuma ƙarfin mulkinsa. Yana aikata abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, ba wani makhluki da ya isa ya taka masa birki. Wannan ke gwada mana cewa mu kam in ma kana jiji da kanka kai wani abu ne, to ka koma ka san cewa jiji da kanka idan yayi muwafaka da bautawa Allah, bin dokokin Allah, to ka ci nasara. Amma idan ya zamana yana akasin haka, to kai kayi asara. Sai Allah madaukakin sarki ce hal ataka.
هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
Allah Maɗaukakin sarki ce, hal ataka, shin labari ya zo maka, hadithul junud, labari na rundunoni, rundunoni kuma waɗanda suke na Fir'auna, Fir'auna wa Samuda da Samudawa. Labarin waɗannan rundunonin sun zo maka, yadda suke da ƙarfi a ban ƙasa, yadda suke da ƙarfi akan al'ummominsu. Amma da Allah ya turo musu manzanni suka ƙi imani da manzannin, Allah ya yi dugu-dugu da waɗannan rundunonin gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ka samu wannan labarin? Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana shigewa ya ji wata mata tana karantawa, hal ataka hadithul junud fir'auna wa Thamud bal alladhina kafaru fi takdhib. Annabi ya ce, eh, qad atani hadithul junud, lalle labarin waɗannan rundunoni ya zo min. Allah Maɗaukakin sarki yana gaya masa kamar yadda rundunonin Fir'auna da rundunonin Samudawa ba su ci nasara ba, sa'an nan kuma da suka ƙaryata manzanninsu, Allah Maɗaukakin sarki bai gajiya ta yadda ya halakar da su gaba ɗaya ba. Allah Maɗaukakin sarki ya mai da labarinsu ya zama to sai dai a yi hira a watsi a kan labarinsu. To haka nan mushrikan Makka, matuƙar ba su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba su daina ta'addanci akan musulmai da musulunci ba, to Allah Maɗaukakin sarki zai musu iri yadda ya ma Fir'auna da mutanensa, iri yadda ya ma Samudawa, iri yadda ya ma mutanen Annabi Lutu. Allah sa mu gane. Balil ladina kafaru, Allah ya ce ka bari kawai, allazina kafaru, su waɗanda suka kafirta, fi takzib, suna nan akan lamari na ƙaryata Alqur'ani, suna nan akan al'amarin su na ƙaryata tashin alƙiyama. Wallahu, shi Allah Maɗaukakin sarki kuma, muhitun, yana nan a kewaye, min wara'ihim, a bayansu. Allah Maɗaukakin sarki ya gama kewaye su gaba ɗaya, ya gama tanadin lokacin da za su mutu da lokacin da za su shiga wutar jahannama. Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya gama kammala wannan. Duk yawan su idan suka mutu, inda za a sa su a cikin wutar jahannama ba zai gagari Allah Maɗaukakin sarki ba. Bal wutar jahannama idan aka fara tsunduma kafurai a cikin wutan jahannama, tana ta cewa hal min mazid, hal min mazid, a kawo, idan akwai ƙari a kawo min, idan akwai ƙari a kawo. Da ƙarshe sai an gama da kafuran duniya kakaf ɗinsu, an gama tsunduma su a cikin wutan jahannama bata koshi ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa kafarsa ya taka kan ramin wutan jahannama, sa'an nan sai wutan jahannama ta ce qat qat qat, ya isa, ya isa, na ƙoshi ya rabbal alamin, na ƙoshi. To don haka su kwana da sanin cewa ramin wutan jahannama yana da faɗi, Allah ya faɗaɗa shi, ramin wutan jahannama zai ishe su gaba ɗayansu. Kuma babu wani kafirin da za a sa shi a cikin wutan jahannama a yanayin halittarsa ta duniya, saboda me wutan jahannama za ta shi to? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kowane kafiri sai an sake ƙirarsa, an faɗaɗa shi, an ƙara masa tsayi, kowane haƙori guda ɗaya kamar girman dutsen Uhudu. Haƙori ɗaya na kafiri kamar dutsen Uhudu. Kowane ɗan adam ko yana da haƙora 30, ko ba haka ba? To ya girman bakinsa zai kasance, ya kansa zai kasance, ya sauran jikinsa fa? Saboda ba kai kaɗai zai girma ba. To duk a haka za a tsunduma su, sa'an nan wutan jahannama ta ji daɗi. Kamar a duniya yanzu misali, idan aka kawo aka yayyanka maka nama kamar ƙwayan shinkafa, akwai abin da kake iya taunawa? Za ka ji daɗin tauna wannan naman? Amma idan aka kawo maka kowane yanka na nama kamar hannu hakan nan, kaga za ka ɗan ji daɗin taunawa, ko ba haka ba? To wutan jahannama idan aka tsunduma wa'annan kafiran a halittarsu, ba ta jin daɗin komai, ba za ta samu abin da za ta cinye ba, sai an ƙara girmama su. Shi yasa Allah ya ce wallahu min wara'ihim muhit, Allah ya gama tanada musu azabarsu.
Ya kewaye su, kuma ba wanda ya isa ya gudu ya tsere wa Allah Maɗaukakin sarki. Bal, Allah ya ce ka bari kawai, da suka kafirce ɗin nan, suka kafirce wa Alqur'ani, ai huwa, shi Alqur'ani, Qur'anu abun karantawa ne, majidun, wanda yake mai daraja, mai ɗaukaka a wurin Allah Maɗaukakin sarki, ba abun wasa ba. Inda nawa za ka san haka? Allah ya ce fi lauhin mahfuz, yana cikin allo wanda yake tsararre. Allah Maɗaukakin sarki ya sa wani allo haka nan ya rubuta Alƙur'ani, yana nan a cikin Lahul Mahfuz. Shi Lahul Mahfuz, malamai suka ce tsayinsa kamar idan aka haɗa sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai, to tsayin su gaba ɗaya idan aka haɗa shi ne tsayin Lahul Mahfuz. Sa'an nan kuma faɗinsa kuma kamar faɗin mahudar rana zuwa mafaɗar rana. Kun ga dai babu wanda ya san iya wannan faɗin, babu wani wanda ya iya lissafi wanda zai ce maka tsakanin mahudar rana zuwa mafaɗar rana ga kilomita kaza, babu. Allah shi kaɗai ya barwa kansa ne, amma dai kowa ya san akwai faɗi sosai tsakanin mahudar rana zuwa mafaɗanta. To shi wannan Lahul Mahfuz nan ne Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta duk waɗansu littattafan da aka taɓa saukarwa, akwai ma waɗanda ba a saukar da su ba, suna shau a Lahul Mahfuz. Duk sunan wani halitta da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta a cikin sammai da ƙasai kuma sunansa yana nan a Lahul Mahfuz, da ma tarihinsa gaba ɗaya daga farkonsa har zuwa ƙarshensa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Don haka Alƙur'ani ba abun wasa ba ne. Allah yana faɗakar da mu saboda mu da muka zaɓi addinin Musulunci, muka zaɓi Alƙur'ani ya zama littafin da zai mana jagora wurin ayyukan ibada, mu yi riko da wannan Alƙur'ani. Alƙur'ani yana da daraja a wurin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya dace da mu. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? To, sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسجودنا وجميع عباداتنا يا رب العالمين. اللهم انا نسالك الجنه وما قرب اليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب اليها من قول وعمل. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.